Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine abin da kowa ruhinsa yake tafasa da an ambace shi. Ya ƴan wana, ba wai na faɗa don ku yi wani abu ba. Ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai na rayuwarka. Ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka wuce komai a rayuwarka. Ka kasance a cikin farin ciki saboda matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya wuce dukkanin sanin halitta, ya wuce dukkanin tunanin halitta, ya wuce dukkanin lissafin halitta. Shugaba saninsa sai dai sarkin halitta, ma'ana Allah subhanahu wata'ala. Shi da ya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kimsa mana soyayyarsa, mu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa, shi ne saka mana san manzala. In Allah bai so ka da soyayya ba, ba za ka taɓa san sa ba, saboda shi ɗin ya wuce, ya wuce sani, ya wuce lissafi, ya wuce ambato, ya wuce ji, ya wuce zuwa, ya wuce dawowa. Sai dai kawai ka kira shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ɗan gata ne ga Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wuce dukkanin tunaninku. Allah ka bar mu da manzan Allah, shine fakat.